Alhaji, wace hujja ce ba mu gabatar wa al'umma ƙarara cewa Ƙur'ani ne shi kaɗai ne Allah ya saukar ba? Wane dalili ne mutane ba su gani ba? Su kansu sun sani. Amma saboda tsabar ƙin Allah da butulce ma Allah da kafurce ma Allah, sai aka zo ma da ana kallon wahayin ƙwara ɗaya ne, sai aka mai da cewa wahayin ma guda biyu ne. Wahayin suka ce guda biyu ne. Wahayin Alƙur'ani aka yi shi, ita ma suna wahayinta aka yi. To amma abin da zai baka mamaki shine shi wahayin Alƙur'ani, dole sun kasa wahayin zuwa kaso uku. Suka ce akwai wahayi tsakanin Allah da mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wahayi tsakanin Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma shi ake cewa hadithul qudusi kenan. Wancan wahayi tsakanin Allah da mala'ika Jibril da Annabi Muhammadu shine me?
Alqur'ani.
Alqur'ani. Wahayi tsakanin Allah da Annabi babu mala'ika wasita tsakani shine hadithul qudusi. Sai kuma wahayi wanda yake shi kuma na ilham ne, Allah ke cusawa Annabi abin sai ya zamto cewa zai furta da bakinsa. Shi wancan wahayin da ke tsakanin Allah da mala'ika Jibrilu da Annabi, zancen ya fito ne daga Allah, aka ba mala'ika Jibrilu ya kawo manzan Allah. Wannan gaskiya ne, shakka babu. Ka gane ai, Allah ne ya faɗa, nazala bihi ar-ruhul aminu ala qalbika litakuna minal munzirina bilisanin arabiyyin mubinin. Ka gane ai, wannan garanti, wannan ittifaqan, wanda ya ma ya shakka hakan anne ne. Sai suka ce wahayi na biyu shine wahayi tsakanin Allah da Annabi, mana kalmomin daga wajen Allah suke kai tsaye, Allah ne ya faɗa wa Annabi, mala'ika Jibrilu bai san an yi wannan ba. Sai aka ce shine hadithul qudusi. Ba aya ai. Wai ya ce su ja aya? Eh, ba aya ai. Sai kuma wancan ɗayan shine wanda shi kuma lafazin kalmomin suka ce daga bakin Annabi suka fito. Eh, kalmomin daga bakin Annabi suka fito. Amma sai aka ce wajen martaba da matsayi, wajen martaba da matsayi, inda za a sa adalci da kuma abin gaske ne, inda abin gaske ne, tsakanin wanda aka sa mala'ika Jibrilu a tsakani da kuma wanda tsakanin Allah da Annabi aka yi, wane fi daraja? Inda gaske wanda aka tsakanin Allah da Annabi shi ya kamata ya fi daraja. Ba wasu da ka gane ai. To amma sai aka ce shi wancan da aka tsakanin Allah da mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ne ya fi tsarki, shi ne Alƙur'ani, kuma ita ce gaskiya. Kuma wannan shi kaɗai ne wahayin da Allah ke magana kansa.
Gaskiya ne.
Za mu kawo hujja. Ka gane ai. Shi kaɗai ne wahayin da Allah ta'ala ya yadda da shi ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to shi wannan wahayin ya fi kowane martaba da ƙima da daraja da matsayi a wajen Allah, saboda shi ka buɗe ka kalla lada, ka karanta lada, ka saurara lada, ka yi aiki lada.
Gaskiya ne.
Ka fahimci karatun? Shi kuma wannan wanda ke tsakanin Allah da Annabi, hadithul qudusi kenan. Zaka ya fi ma ya ruwiha an rabbihi azza wa jal. Annabi ne ya faɗa cewa daga abin da shi Annabi ya ruwaito daga ubangijin shi. Shi annabin ya ruwaici hadisin daga wajen ubangijin shi. Sai shi aka ce shi wannan ba a bauta da karanta shi, ba a karatun sallah da shi, ba a kaza da shi, ba a kaza da shi, kuma in kana karanta shi babu lada.
Oh.
Sai shi kuma wannan, sai shi kuma wannan wanda Kalmomin duka alfazu ɗin daga bakin annabi ne suka fito, ba Allah ba ne ya furta, kawai ma'anin ne aka sanar da annabi, shi kuma annabi ya furta kalmomin a karan kankin kansa. Duka waɗannan zagaye-zagayen an zagaya an zagayo ne don awa alƙur'ani kishiya. Amma haƙiƙanin wahayin da Allah ya wa annabi shine alƙur'ani. Babu wani wahayin da Allah ya wa manzo Allah saɓanin alƙur'ani. Ina hujjar mu akan wannan maganar? Ga hujjar. Manzo Allah tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi ya ce, wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi wa man balagha.
Gaskiya ne.
Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu wal hadithul qudsi wal hadithun nabawi sharifu. Ba haka ba ne ko?
Ba haka ba ne.
Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, amma ni wahayin wannan alqur'anin, li unzirakum bihi, dan na gargadar da ku, bihi bil qur'ani.
Gaskiya ne.
Da alqur'ani ne alaji. Saboda haka in ka aje alqur'ani ka ɗauko wani abu daban, kana aikin baban giwa ne. Ka bari sai gobe kiyama ka nemi mai shi ya biya ka. Ka gane ai. Ka kuma fahimci wannan, ka gane wannan. Iya karantarwa kenan, abin da kuma muke koyarwa kenan.
Gaskiya ne.
Haka aka karantar da mu, haka kuma muke karantarwa. In ka gamsu, zo mu tafi. Idan baka gamsu ba, salamun alaikum la nabtagil jahilin. Ka gane ai.